Jarababbiyar ƙwaila kashi na 11. To ba Lubna ba, hatta Habiba ta shiga shak a wannan kalaman namijin nata. Jannat yarinya ƙarama aka yi wa aure kuma a rasa wa za a aura mata sai mai mata, a haɗa ta kishi da Lubna. Ina wallahi in kuwa haka ne sai ta tashi tsaye wurin taya Jannat kishi da Lubna. Tana gama wannan tunanin ta miƙe ta bi bayan mijinta. Lubna kam cikin mugun tashin hankali da mamaki ta fice daga faɗin, tana fita ta faɗa mota a birkice ta bar gidan kamar za ta tashi sama. Da mamaki Yusuf ya bi motar ta da kallo, cikin ran shi yana faɗin Allah dai ya sa lafiya. Adda Murja kan hakan ta ƙara wuni sukuku kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, domin sam ta kasa samun nutsuwar zuciya. Haka abban Jannat ya dawo ya same ta, shi kanshi yanayin nata ya bashi mamaki, hakan yasa ya ta tambayar ta me ya faru, amma tana ce mishi ba komai, domin a ganin ta wannan sirrin familin su ne, bai dace ta faɗa ba. Sai da ya gaji dan kanshi ya ce, "Murja, ko dai auren da Daddy ya ɗaura wa Jannat ne da uncle ɗinta ke damunki?" Wata iriyar juyowa ta yi cikin razana ba tare da ta bari ya ƙara ce zancen ba, ta ce, "Aure kamar yaya? Da wani uncle ɗin?" Ta faɗa a birkice. Ido ya zuba mata na ɗan lokaci yana nazarinta, domin ya fahimci bata san da zancen auren ba. Hakan ya sa ya nisa kafin ya gyara zaman shi ya ce, "Murja, me kike nufi? Menene na wannan razanar? Sai ka ce dodo aka aura wa 'yarki? Yayanki ne fa, kuma daɗin ku ne ya ɗaura auren. Shin kina ganin Daddy zai yi abin da zai cutar da Jannat ne? Shin kina ganin akwai namijin da ya fi dacewa da Jannat sama da Yaya Shahid ne? Shin kina ganin akwai wanda ya so ‘yarki tsakani da Allah ya riƙe ta amana sama da yayanki? Shin ko akwai wani mugun hali da Yaya Shahid ke da shi ne wanda ni ban sani ba? Da kika firgita saboda an bashi ‘yarki, ni a nawa tunanin zaki fi kowa farin ciki da wannan auren, domin kin fi kowa sanin waye Shahid da kuma alaƙar da ke tsakanin shi da ‘yarki. Ashe ba za ki so ‘yarki ta auri wanda hankalinki zai kwanta da auren shi ba? Gaskiya na sha mamaki Murja, domin a nawa tunanin ke ce mutum ta farko da za ta yi wa Daddy godiya akan wannan auren, sai gashi abin ba haka ba ne. Kenan da ɗan uwana ne Jannat ta aura ba za ki amince da auren ba kenan tunda kin ƙi naki. Ya isa please abban Jannat, ni wallahi ba haka nake nufi ba. Ni san ba abin da kake tunani ba ne a raina. Dan Allah ka daina faɗan hakan, domin kunne na ba zai juri saurara ba. Sai nake ganin kamar na yi wa ya Shaidu butulci ne, amma wallahi zan fi kowa farin ciki idan ya auri ‘yar shi, domin kuwa na san ba saboda wani abin yake son ta ba sai saboda Allah, domin ya so ta ne tun tana cikin zanin goyonta. Abu ɗaya ne ya tada min hankali shine Jannat yarinya ce ƙarama, ba za ta iya zama da namiji ba a yanzu. Yaya Shaidu kuwa yana buƙatar cikakkiyar mace ne wadda za ta iya bashi kulawar da ta dace. Duba da jimawar da ya babu aure, kuma yanzu ka duba abban Jannat, ƙanwata yake aure. Yanzu sai Jannat ta kishi da Lubna? Ta ƙara ce zancen cikin rauni domin gabaki ɗaya jikinta ya yi sanyi. Shi ma abban Jannat shiru ya yi saboda yanzu ya gane inda ta zosa. Cikin laluma ya ce, "Please mamin Jannat, ki nutsu kuma ki yi haƙuri, ki waffala wa Allah komai, domin shi ke yin ikon shi a san da ya so kuma a lokacin da ya so, haka ma akan wanda ya so. Ki cire duk wannan abun a ranki, Jannat dai ‘yarki ce kuma kina da tabbacin ta shiga hannu mai kyau. Hannun da ba za ta taɓa cutuwa ba. Lubna kuwa ƙanwarki ce, duk da na san halin kishi irin naku na mata, amma bana tunanin ƙanwarki ta cutar da ‘yarki. Kuma dan Jannat ta yi kishi da Lubna ai ba haramun ba ne, tunda ba uwar ku ɗaya ba ko uban ku ɗaya ke da Lubna ba. Ku cousin sisters ne, saboda hakan ba wani abun magana a ciki. Abin da nake so da ke a nan kawai addu'a, domin ita ce kawai suke fata a gare ki. Kuma dan Allah kar ki wa kowa zancen auren nan a cikin familin ku idan ba wani ne ya miki shi ba. Kuma ko da an yi miki, kawai ki nuna farin cikin ki, domin wani abu kaɗan kika nuna na rashin jin daɗi, idan zancen ya koma gun Shaidu ba zai ji daɗi ba. Dan Allah ki kiyaye, kin ji murjeje na?" Ya faɗa yana murmushi tare da rungumo ta a jikin shi. Ita ma murmushi ta yi domin kalaman nasa sun sanyaya mata zuciya, hakan ya sa komai da take hange ya gushe mata a rai. Cikin ranta ta ce, ƙila ma Lubna abin da ta ce ta gani kenan bayan an ɗaura auren ne kenan. Dai da gaske take yi, insha Allahu kuwa bata san an yi auren ba da ba za ta yi wannan tunanin ba. Wai ya Shahid tare da ‘yar shi. Mazan nan ba sa da kunya wallahi. A fili sai ta ce, Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa wannan auren ya zamo alkhairi a gare su, kuma ya kauda duk wata fitina da sharri a tsakanin su. Yauwa Murjana tuna ko ke fa, amin amin ya Allah. Cewar abban Jannat yana murmushi. Daga hakan suka ci gaba da firarsu domin yanzu kam hankalinta ya kwanta. Lubna kuwa tana fita gidansu ta wuce, tunda ta yi fakin ta shiga cikin gidan take rusa uban kuka kamar za ta tada gidan. Cikin tashin hankali in nai ta miƙe tana tambayar ta lafiya ko me ya faru ne, mutuwa aka yi? Domin gabaki ɗaya ta hargitsa mata lissafi.
Wai ya Shaidu ne yayi aure in na yi. Duka kwanan mu nawa da yin auren da zai min kishiya, kuma wai ya rasa wa zai aura sai 'yar ciki na in na yi. Jannat fa, Jannat ɗin Adda Murja. Ni wallahi Allah na gama zama da shi. Ta ƙara ce zancen cikin matsanancin kuka. Tunda ta fara magana Inna yake mata kallon shugaban mahaukata har ta kai ƙarshen zancenta. Cikin takaici Inna ta ce, amma da yake shashasha ce wallahi Libna, shine zaki ɗauko wannan uban kukan sai ka ce wadda aka aiko wa da saƙon mutuwa. Sai me dan ya auri Jannat, haramun ne? Ko ku ba a aure ki aka aure ki? Dan baki da hankali shine zaki baro ɗakin mijinki ki zo nan ki zauna mu gwada ugu? Na samu kin ɗaga shine zaki dawo, to wallahi baki isa ba. In ban da kike wata kalar mace, ita Jannat abin kishi ce? Yarki ce fa, yar yayarki, kuma ƙarama sosai a kanki. Maimakon ki ja ta a jiki ku haɗa kanku ki ja girman ki, amma shine zaki kawo min shirme. To wallahi maza ki koma inda kika fito kafin nan Alhaji ya dawo gidan nan ya same ki. Allah sai na lahira ya fi ki jin daɗi. Idan kin ga dama in kin je ki zauna, idan baki ga dama ba ki dawo sai mu jera a gidan. Kuma wallahi kar na zo na same ki a nan, kin sani, domin idan na same ki sai ranki yayi mummunan ɓaci wallahi. Tana gama faɗar hakan ta yi shigewar ta kicin abinta. Da sauri Lubna ta juya ta bar gidan domin ta san ba ƙaramin aikin in na yi ba ne ta lallasa ta kamar yadda ta faɗa. Mota ta koma ta ja ta bar gidan, sai da ta fito gefen titi tukunna ta yi fakin ta shiga rera kukanta domin ji take kamar zuciyarta za ta fashe akan wannan lamarin. Kuma ta rasa ina za ta dosa ta ji sanyi. Ta yi kukanta mai isar ta sai da ta gaji dan kanta ta yi shiru. Wayar ta ta jawo ta kira wata namba, bayan an ɗaga ta ce, "Bestie, kina ina?" Ban san me aka ce mata ba, "Okay" kawai tare da yanke wayar ta yi wa motar ki ta fice. Shahid kam na gida shi da bebin shi sai love suke zubawa domin gabaki ɗaya yau Jannat ta susuta shi, sai taɓe take yi masa kala kala. Shi ko yana biye mata. Ko yanzu wanka ne suka yi suna kwance a cikin bas, sai shafar matasan breast ɗinta yake yi. Yana sauke numfashi, gabaki ɗaya ji yake yi kamar ya haɗiye ta dan su. Ita ko ta lafe a jikin shi luf kafin ta miƙe zaune kamar wadda aka tsikara, ta saka hannunta cikin ruwan ta riƙo shirt ɗin shi da ke ciki tana numfashi. Ido ta zuba wa daidai zagayen tana kallo. Shi ko wani irin abu ya ji tun daga yatsun kafar shi har zuwa kan shi. "Uncle Shed na." "Na'am mai Jannat." "Oh," ya faɗa a rarrabe. "Uncle Shed na, me yasa wannan fifin ke numfashi? Kuma me yasa kake da wannan abun?" Ta faɗa tare da ɗora yatsarta akan daidai zagayen wurin inda ya ɗan murɗe ɗin nan, daidai jijiyar da ke wurin. "Sabida ke ne take yi wallahi, tana so ki yi ta wasa da ita." Aiko ta ƙyalƙyale da dariya cikin farin cikin an ce saboda ita ne fifi ke numfashi. Ba ƙaramin daɗi take ji ba idan ta je yana faɗar daɗi yake ji, hakan ke sa ta ƙara ƙaimi domin tana son uncle ɗin nata ya ji daɗi. Dan murmushi ta ce, "Uncle Shed na, na ji ka ce daɗi kake ji ko?" Da sauri ya ɗaga mata kanshi, jikin shi na rawa. "To wanne irin daɗi ne uncle? Na ga kana ta ihu kana faɗar daɗin." Ta tambaya cikin mamaki. "Oh my God, my sweet Jannat, kina so ki ji kowanne iri ne?" "Eh Uncle Shed." "Okay, zan nuna miki, kin ji my sweet Jannat?" Jin tana neman sumar da shi ne da salonta yasa ya miƙe da sauri ya ɗaga ta sama ya ɗora ta akan wuyan shi. Hakan ya sa tsakiyar ta ya zo daidai fuskar shi. Dan jawo ta a hankali ya ƙara buɗe ƙafafuwan yana kallon kyawawan mahallinta da wata 'yar yaloluwar suma ta kwanta a wurin, amma fa fes sai sheƙi take yi. Wani irin yawu ya haɗiye yana fidda harshensa ya ɗora a wurin. Aiko ta banƙare mishi jikinta, a take ya ɗauki rawa. Ta ce, "Wayyo Uncle Shed na, ki wayyo," ta faɗa tana ƙanƙame jikinta. Murmushi yayi a ran shi yana faɗar alhamdulillah domin yayi ne ya ga idan ta isa jin daɗi idan namiji ya yi mata wani abun ko da saura. Tana gama yin wannan ya sauko ta, aiko ta maƙale a jikin shi tana mayar da numfashi. Murmushi yayi tare da kai bakin shi daidai kunnen ta ya ce, "My Jannat, kin ji daɗin da uncle ɗinki ke ji ko? Kina so akwai daɗi ne?" Yayi maganar yana manna mata kiss a kunne. Aiko da sauri ta kankame shi tana faɗar, "Akwai daɗi sosai Uncle Shed na. Ni dai ina so zaka min kullum ko?" "Oh shit baby, zan yi miki mana duk lokacin da kike so. My sweet Jannat, fifinki ta ƙi kwanciya." Ya zancen yana kai hannuwanta a wurin. Aiko ta miƙe zaune ta shiga yi mishi wasa da ita. Daga hakan suka yi wanka kana suka fito, da kanshi ya shirya ta cikin shigar kayan da ya saka Mahida ta kawo mata. Bayan sun shirya ya riƙo hannuwanta suka fito, tana maƙale a jikin shi tana zuba sangarta suka nufi fat ɗin shi. Suna shiga general falo suka sami Hafiz zaune yana jiran Zainab domin in na yi ce ta yi mishi magana akan cewar tunda aka yi auren ya je ya ganta. Ya ce a'a, ta ce to maza ya shirya ya je kuma ya gaya wa matarsa zancen auren da kanshi, kar ya saka tsoro a ran shi, hakan ne zai sa ya gyara gidan shi.
To ɗazu da safe ya gaya wa Rukayya matar shi zancen auren, amma ga mamakin shi bata nuna damuwarta ba, cewa kawai tai Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi a gare shi kuma ya ba shi ikon yin adalci a tsakaninsu. Wannan ne ya ƙara mai ƙarfin gwiwa zuwa gun Zainab, domin tabbas ba zai ce baya son ta ba, amma baya son abin da zai tada hankalin gidan shi. Domin Rukayya mace ce mai haƙuri da sanin ya kamata, kuma akwai ta da kawaici. Tana da halayya masu kyau daidai gwargwado. La Uncle Hafiz, ina wuni? Ya tsinkayo muryar Jannat, a hankali ya ɗago ya kalle ta, sai suka yi mishi kyau sosai. Hakan ya sa ya saki murmushi kana ya ce, "Iye, my angle ɗin uncle ɗinta, kin yi kyau abinki, amaryar Shahid." Murmushi ta yi tana ɓoye fuskarta a jikin Shahid, shi ma murmushi yayi yana ba wa Shahid hannu suka yi musaba. Kafin ya saki Jannat, shi kuwa Hafiz ya miƙe suka rungumi juna kamar yadda suke yi a duk lokacin da suka haɗu. Ka samu muradin ranka Jannat, Allah ya taya ka riƙo ɗan uwana. Amin ya Allah bro. Kai ma ina taya ka murna, ka samu kammalalliyar mace mai kunya. Zainab horonka ta Hafiz tun tana ƙarama, yanzu komai na hannunka kai ne zaka koya mata son ka, kuma kai ne zaka koya mata ƙinka. Balle na san ba za ka yi na biyun ba, amma za ka yi na farkon, domin ɗan uwana abin so ne a gun duk wata cikakkiyar mace, kuma bana da haufi akan Rukayya, saboda hakan ina maka fatan alkhairi, my lovely bro. Murmushi Hafiz yayi kana yace, "Insha Allahu bro, na gode sosai dan uwana." Daga hakan suka saki juna suna murmushi. Hannun Jannat Shahid ya kama suka nufi dining table domin yunwa suke jin sun rarake hanjinsu. Suna ɗagawa Jannat na isowa wurin cikin kyakkyawar shiga ta yi sallama. Bayan Hafiz ya amsa ta ce, "Ina wuni ya Hafiz?" Murmushi yayi mai ƙara bayyanar da tsantsar kyawun shi kana ya ce, "Lafiya ƙalau ƙanwata, ya gida?" "Alhamdulillah," ta faɗa a taƙaice. Murmushi ya kuma yi kana ya ce, "Kin ga abin da ya faru da mu ko Zainab? Kin shirya karɓar yayanki a matsayin miji? Ko har yanzu kallon yaya kike min?" Yayi tambayar idon shi na kanta yana ƙare mata kallo. Shiru ta yi bata ce komai ba, kanta a ƙasa tana wasa da yatsun hannunta. Ajiyar zuciya ya sauke tukunna ya ci gaba da faɗar, "Ni dai na shirya karɓar ƙanwata a matsayin matata ta sunna. Domin kuwa ƙanwata abar so ce a gun duk wani cikakken namiji. Duk da cewar ban taɓa kawowa a raina zan ganki a matsayin matata ba Zainab, amma daga lokacin da su Abba ke sanar min cewa sun bani ke, daga wannan lokacin na ji matsananciyar soyayyarki a raina, kuma na shirya wa zama da ke na har abada. Please ƙanwata, ki bi zaɓin iyayenki, ki ɓoye rashin son nan na ɗan wani lokaci, ki yi wa iyayenmu biyayya. Ni kuwa na yi miki alƙawarin zan koya wa zuciyarki sona, kin ji ƙanwata?" Ya faɗa cikin alamar roƙo. Tun da ya fara magana kanta ke ƙasa, sai dai wani irin sanyi take ji a ranta, ko da kuwa kalaman nashi ƙarya ne, amma sun yi tasiri a gare ta. Kuma da ita ta haƙura da wanda take so ta karɓi yayan nata, tunda shine zaɓin darinta. Kin yi shiru mai ko kuma yanzu kunya ta kike ji? Ya Hafiz ne fa, yau kunya ta shiga tsakaninmu. No please, bana so, dan Allah tun yanzu kar ki fara, ya faɗa yana murmushi.